Jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum ne ke kwararo bayani. Barkanku da wato sake faɗowa cikin shirin rikicin duniya. Wannan rikicin duniya sabo ne, da fatan za ku ba mu haɗin kai kuma za ku baza kunnuwanku domin ku sha labari. Kamar yadda nake gaya muku a kullum, idan kana da tambaya ka tura mu wato a zakiza.gmail.com, to zan iya wato baka amsa. Idan kuma zaka zo Facebook ne, to idan Hafsat Zaki. Idan kuma zaka saki comment ɗinka ne a ƙarƙashin wannan bidiyon malalato, ina nan ina jira. Sannan kuma kada ku manta ku yi subscribing Zakiza TV. Rikicin duniya dai, wato abin da za mu fara da shi a wannan shiri na musamman shine wato wani mutum ne wato mai suna Joseph Mike. Joseph Mike da yana da wato shekara 44, sannan kuma ya aure tun yana ɗan shekara 28. Suna zaune da matarsa, wato sun yi shekara 13 suna aure, kuma suna da yara guda biyu. So wannan mutumi wata rana ya fita ya tafi aiki, sai ya kira matarsa. Ya buga mata waya ya ce, "Ya ke masoyiya ta, abincin ruhina, yau zan dawo gida kuma zan dawo miki wato da abin da zaki alfahari da shi kuma da abin da zaki koyi." Sai matan nan tana ta jin daɗi, sai ta kira wato ƙawayen ta ce, "Ai yau mijina ya min alƙawarin cewa yana nan dawowa gida kuma zai kawo min abin da zai bani mamaki, sannan kuma abin da zai sa ni farin ciki." Da ƙawayen suka ce, "To ki tabbatar da cewa kin samu kyamara kin ajiye domin ki kama wannan lokaci, saboda idan wato shekarar da kuka yi aure ya zagayo, za ki iya nuna mai wannan abun ko kuma za ki iya nuna ma 'ya'ya da jikokinku." Ta yadda kuwa ta zo ta samu kyamara ta ajiye, ta zo ta shirya, ta yi wanka, ta shirya, ta sa wato ta dafa abinci, ta duk da yadda kasancewa mace za ta tarbi mijinta, ta sa kayanta masu bala'in kyau, ta zauna a cikin gida tana jiran shi. Ya bugo mata waya ya ce, "Kin shirya? Ina nan zuwa." Ta ce, "Ƙwarai kuwa na shirya." Shikenan sai ta ga ya dawo cikin gida. Yana dawowa sai ta gan shi tare da wata mata. Suna shigowa suka zauna suka gaisa, sai ta gaishe da matar, mata amsa, suka dan zauna suka hira. Sai bata fara wato masa tambayoyi kai tsaye ba, sai ta ce, "A to bismillah, tun daga mu da bakuwa bari mu ci abinci tukunna." Sai kuwa ta kawo abinci, suka ci abinci, suka sha ruwa. Sannan ta ce ma ta tambaye shi, baƙon nan za ta kwana ko kuma wuciya za ta yi? Sai ce, "Ai baƙon nan za ta ɗanyi kwana 2 ma a nan." Sai ta ce, "To babu damuwa." Duk hankalinta ita yana kan wannan wato abin da ya mata alkawarin cewa zai nuna mata wanda zai sa ta cikin farin ciki. Sai ta yi maza maza ta ja shi zuwa cikin ɗaki, ta ce, "To ina jira, ina jira, ina abin da ka ce za ka kawo?" Sai ce, "Aki kwantar da hankalinki, ai ni na miki alkawarin cewa zan kawo miki wannan abu, saboda haka ki kwantar da hankalinki. Amma tun da na ga kina ta faman abin ya dame ki, dole sai kin samu, saboda haka zo mu je." Ya kuwa kamo hannunta ta biyo shi. Yana zuwa sai ya ce mata, "Ga abin da na yi alkawarin zan kawo miki." Sai nuna mata wannan mata. Sai ta tsaya shiru, ce, "A'a, kaman yaya? Me kake nufi? Ban gane wannan maganan ba." Sai ce, "Eh, wato wannan matar ita shahararriyar karuwa ce." Ta ce, "To sai aka yi yaya?" Sai ce, "A na kawo ta ne saboda ta koyar da ke yanda ake kwanciyar aure." Eh? Ya ce, "Eh, na ɗauko ta ne saboda ita aikinta kenan, abin da ta shahara a kai kenan. Saboda haka shi yasa na je na yi hayanta na wata ɗaya, na kawo ta cikin gidan nan saboda ta koyar da ke yanda ake komai da komai." Sai matan nan ta tsaya ta yi shiru, ta kasa magana. Sai ta ɗauki waya ta buga wa kawayenta ta ce, "Jama'a ku zo, ina ga ko na yi hauka ko kuma mijina ya yi hauka, ku zo ku taimake ni." Mutane suka taru a gidan, ake tambayan shi, aka ce, "To me yasa kai haka?" Ya ce, "Matarka ba ta kula da kai yadda ya kamata ne?" Ya ce, "A'a, tana yi, amma yana so ta ƙware ne ta zama kamar irin waɗannan karuwai masu hawa wato ƙarfe suna juyawa, abin da yake so ta yi kenan." Saboda haka ya je ɗauko wato wadda ta iya, ana bakin su na tura suka ce professional, ya kawo mata saboda ta koyar da ita. Maza da Allah, wannan abu ya ma yi kama da abin dacewa in banda rikici. Sannan ku kuma mata, na san wata wasu suna da ma suna shirin dambe. Me ya kamata a yi? Kuna ganin ya kamata ta yi haƙuri ne a ta ƙyale shi, ko kuma ta ce mishi za ta yi, ko ta ce mishi ba za ta yi ba? Me kuke ganin ya kamata a cikin wannan rikicin duniya? Domin su nasa a ɓangaren su yanzu ta tattara shi ta kai shi kotu. Kai shi kotu ya dace? Rabuwa da shi ne ko kuma kiran hankalin shi ya kamata a yi? Hafsat Zaki sunana, kuma a nan zan dasa aya insha kwana.